السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أؤيد وأبسم بالله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وسيدنا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وأزواجه أمهات المؤمنين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، yan uwa musulmi, barkamu da safiyar Litinin 26 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, 17 ga watan April meladiya 2023. Muna roƙon Allah Ta'ala ka sanya wa rayuwar mu albarka. Ya Allah, ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwar mu da cikin kabari da kuma gobe kiyama. Abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfin sa. Abin da ya gagare mu, kai mana maganin sa. Jiya mun kwana aya ta 188 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Araf. Faɗin Allah Ta'ala: "Qul la amliku li nafsi naf'a wala darra illa ma sha Allah, walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi wama massani as-su'u, in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun." Yau kuma za mu tashi aya ta 189. Allah Ta'ala ya ce: "Huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها، فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به، فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
Allah nan wanda yake mallakar komai na cutarwa ko na ainihin amfanarwa, huwa alladhi khalaqakum, shine wanda ya halicce ku, min nafsin wahidatin, daga rai guda ɗaya, shine Adam. Ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Faɗin Allah Ta'ala a Suratul Nisa: ya ku mutane, ku ji tsoron Allah wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya, ya sanya mata matarsa a jikinsa, kuma ya yada, bi ma'ana ya halitta maza da yawa da kuma mata da yawa daga waɗannan mutane guda biyu. To shine yake cewa huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida, shine wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya, shine Adam alayhi salatu wassalam. Waja'ala minha zawjaha, kuma ya sanya matarsa, matar wannan ran kenan, matar Adam, ya sanya matarsa daga jikinsa, shine aka halicce ta daga ainihin haƙarƙarinsa. Watan kamar yadda Annabi yake cewa innal mar'ata khuliqat min dhila'in, lalle mace an halicce ta ne daga me? Daga ainihin haƙarƙari. Wa inna a'waja shay'in min ad-dhila'i a'laha, kuma wanda yafi kowane lankwashewa a cikin haƙarƙari shine wanda ke sama, kuma ta hagu. Shi ya saka kuke karkatattu masu karkatawa, sai dai illa ma sha Allah, sai wanda illa man rahima rabbuk, sai wanda Allah Ta'ala ya sanya mata imani. Falamma taghashaha, ya ce ya halatta masa matar ne liyaskuna ilaiha, domin ya samu natsuwa da ita. Ashe ya nuna kenan rayuwa ba ta yiwuwa ta samu natsuwa sai da me? Sai da ainihin jinsin nan guda biyu, namiji da mace. Maza kaɗai su rayu ba za a samu natsuwa ba, haka mata kaɗai su rayu ba za a samu natsuwa ba. In ana son natsuwa dai an samu haɗuwar maza da mata, a zauna, ka cire mata kewa, ta cire maka kewa. Wannan shi ya saka Annabi Adam da aka shigar da shi aljanna, kaɗai ce zai dame shi in ya shiga aljanna shi kaɗai, sai aka haɗa shi da companionship na ainihin matarsa na Hawwa. Shi yasa ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Yana daga cikin ayoyin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicci matayenku daga gare ku domin ku samu natsuwa gare su, ku samu natsuwa da su.
Kaga idan mutum ya ji aka ɓata masa rai a waje, ya dawo gida, sai ya samu natsuwa tare da matarsa, musamman iya dace da mutum mai kirki. Sai ka ga cewa in an ɓata masa rai, za ta ba shi haƙuri, ta gyara masa watan ransa ya yi daɗi. Wannan shi ake so. Ashe main abin nan, primary function na mace shine ta ba da natsuwa ga namiji. Yana daga cikin abin shi yasa ce litaskunu ilaiha, domin ku samu natsuwa zuwa gare ta. Su su natsu da ku, ko ku natsu da su. Ba wanda zai zauna ainihin ba tare da companionship ba a samu natsuwa. A malaman tarbiyya suna cewa duk wanda bai taɓa haure ba mahaukaci ne. Kenan ashe akwai mahaukata da yawa. Allah ya ba ku hankali. Sai ka yi aure, ka zauna da iyali, sannan hankalin yake dawo maka. A nan duka ƙara duk haukanka, ka ladabtu. An haɗa ka aure da baƙan leda, kullum kai ne hanyar cefane, kai ne asibiti, kai ne kaza, yanzu sai ka natsu. To kaga litaskunu ilaiha ya samu. Sannan bayan ka natsu, ‘ya'ya su zo, dole ka natsu. Ko da waɗanda suke shaye-shaye, idan suka yi aure sai ka isko an samu natsuwa da yawan lokuta, saboda mai responsibility ya hau kansa, shi ma yanzu ya zama babba. To sai ka ga cewa wannan abun ya ba shi natsuwa. Shi ya saka yana daga cikin abun da Allah ta'ala ya sanya muku shine kuna ba mu natsuwa a ainihin rayuwarmu. Liyaskuna ilaiha, domin ya samu natsuwa da zuwa ga ita wannan mata na Hawwa'u. Sai Allah ce falamma ta gashaha, lokacin da ya lulluɓe ta. Wannan kinaya ce. Kaga Allah Tabaraka wa ta'ala yana da balaga ta magana, kuma Allah baya alfasha. Da kaga kullum sai a ce sai ya kinaya. Falamma ta gashaha, lokacin da ya lulluɓe ta, ai lokacin da ya mu'amala na jima'i tare da ita. Kaga bai ce falamma jama'aha ba. A can ma cikin Suratul Nisa ya ce aula mastumun nisa, ko in kuka shafi mata, amma abin da ake nufi shine saduwa. To amma kaga a nan sai ce falamma ta gashaha, lokacin da shi Adam ya lulluɓe wannan mata tasa, hamalat hamlan khafifan, sai ta ɗauki ciki, ciki mai sauƙi. Mai ma'ana ciki sanda yake ƙarami, komai mace tana iya ta yi gudu, ta yi sauri, ta yi motsi, har exercise ma za ta yi. Ba haka ba? Shine famarrat bi, lokacin da yake ta ɗauki ciki mai sauƙi, sai ta kai, famarrat bi, sai ta dinga kai da kawo da wannan cikin, babu matsala. Amma falamma athqalat, lokacin da cikin yayi nauyi, yanzu kan cikin yayi nauyi, tun tana iya gudu ba ta iyawa, har sauri ya gagara, tafiyar ma sai a waye gari ta koma majestic walking. So ashe kaga akwai lokacin da kuke zama sarakuna, yadda sarakuna ke takama suna mulki, kuma ciki yakan sa ku yi takama ku yi mulki. Shi yasa mazaje yana da kyau idan mace ta ɗauki ciki ta ya kai girma, to a dinga mata kirari, ‘yan goron giwa jika ɓera. Saboda ta cancanci a mata kirari, saboda tana ɗauki abin da kai baka iyawa. Da za a ɗora wa namiji ciki, wallahi wannan tafsirin bai yiwa. Yanzu a ce na ciki wata 9, ya zai wannan tafsirin? A ce ina lima, a ce ciki ya tsufa. Ina shugaban ƙasa, ciki ya tsufa. Shi yasa gani watan ta ɓangaren ku Allah ya baku, ku kaɗai kuke kuka san me kuke ɗauka. Shi ya saka Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka muku da alkhairi. Babu ba ƙaraman wahala mace take sha ba, wanda ku kun sani, kun ga irin, kun sani, musamman wanda suka haifu ɗaya, biyu, uku, sun san irin wahalhalun da ke ciki. Ɗaukan cikin wahala, tun lokacin da aka canza ya zuwa jini, tashin zuciya, amai, wane ne, wata ta koma ma tana cin ƙasa, wata na cin kashi, wata na cin kaza, duka saboda wannan cikin. Abun da da take so ya zama kuma ba ta son shi a yanzu, abun da da ba ta so yanzu shi take so. Kuma da a ce cikin zai sauka kuma ta ji ba ta son wannan abu. Wannan duka yanayin yake kawo saboda wannan ɗaukan ciki da kuke yi. Shi yasa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ya sarawa mata ce a girmama su. Ya ce watan ma akraman nisa illa karimun wa ma ahanahunna illa la'imun. Ba wanda yake girmama mata sai wanda ya san daraja, sai mutum mai daraja, mai kima. Amma wanda yake wulakantacce shi yake wulaƙanta mata. To kuma duk Afirka, duk ainihin duniya, ba inda ake wulaƙanta mata irin Afirka, kuma musamman irin Nigeria. An mai da mace kamar fulawa, in sun suna in jefar. Saudiya baka isa ba. Ƙasashen Larabawa nan duk akwai doka. Yanzu kamar Masar, ƙa'ida ne idan ka kuskura ka saki mata, to gidan za ta zauna har sai ta yi wani aure.
Kuma za ka raba dukiyanka biyu ka ba ta rabi. Yanzu don Allah, in Bahaushe ya san zai raba dukiyarsa ya ba ta rabi, zai saki? Ba zai saki ba. Amma me yasa ake yawan sakin? Saboda me? Saboda sauƙin auren. Su sun san wahalan da suke sha wajen aure, sannan in ka rabu da shi, wahalan da za ka sha wajen neman wani ba ƙarami ba ne. In ma ka saki mata, sai ka kama mata haya har san da ko ta yi wani aure, ko kuma in ba ta samu aure ba, tana nan za ka dinga biyan hayar kuma tana ciki. Kaga wannan yasa an samu me? An samu divorce control. Ba inda za ka dinga sakin mata anyhow. Musamman su Saudiya ma, mace ta zama shagwababbiya, ba ta girki, ba ta komai. Ita hatta in ko shopping aka je, namiji zai ɗauko, ya ɗauko baby kuma ya ɗauko kayan. Amma sai ka ji shi wannan gogar naka, ki sauri mana, kina ga ciki ga ko ga, amma tana bata tsawa. Amma can ka isa? Don saboda an ba su martaba da Musulunci ya ce a ba su, an tausaya musu. Kuma baka isa ba a Saudiya ka ce wai matanka ta kai ka ƙara, sai kai ta bata haƙuri, don ka san an je irin halin da za ka samu kanka. Saboda haka Allah Ta'ala ya saka muku da alkhairi da haƙurin da kuke na ɗaukar ciki. Ai ta fama, in an gama ya tsufa, sannan kuma a zo wajen haifuwa, another problem. Idan an je haifuwa, tana kan gada ne tsakanin duniya da lahira, ko a faɗi ko a ci riba. An hau siraɗi, ko a tsallake ko a dawo duniya. Wata za ta rasu a wajen, wata ta mutu ɗan ya rayu, wata ɗan ya rayu ta rayu, ga sunan dai abubuwa daban-daban. To shine ke cewa falamma athqalat, lokacin da ta ɗauki ciki, da'awallaha rabbahuma, sai suka dinga addu'a suna kiran ubangijinsu, Allah ubangijinsu. Kuma duk sanda aka ɗauki ciki, kaga ai addu'an da ake a sauka lafiya. Kowa zai mata addu'a, Allah ya sauke ki lafiya. Miji zai yi, yan uwa za su yi, kowa zai ta yi. Da'awallaha rabbahuma, za su ka dinga kiran Allah ubangijinsu, ya in ataitana salihan, idan har ka ba mu ɗa na gari, ka ba mu ainihin rayayye mai nagari, lanakunanna min shakirin, wallahi za mu kasance cikin masu godiya gare ka ya Ubangiji. Amma me ya faru?
فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما فتعالى الله عما يشركون.
Falamma atahuma salihan, lokacin da Allah ya ba su ɗa na gari rayayye, ja'ala lahu shuraka'a, sai suka sanya mai abokin tarayya fi ma atahuma, cikin ɗan da ya ba su ɗin. Fata'ala Allahu amma yushrikun, Allah ya ɗaukaka daga abin da ake haɗa shi da shi da shirka. Malamai suka ce abin da ya faru shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam, Nana Hawwa'u ta zo ta dinga samun bari, ko kuma ya ka haifi ɗan, gashi ya rayu ɗan lokaci kankani ya rasu. Sai shi ɗan ya zo ya ce masa, ya ce in dai kuna son ya rayu, sai dai idan za ku samu sunan Abdul Harith. Abdul Harith yana nufin bawa makwaɗaici. To waye makwaɗaici kuma? Shaiɗan. To sai ya yi masu dabara, ya ce in kun sa Abdul Harith to zai rayu. To gashi yanzu su ciki ya shiga, suna ta roƙon Allah a sauke lafiya. Yanzu an sauka kuma sun ɗauki Abdul Harith suka saka. To yanzu Abdul Harith umarnin waye? Umarnin shaiɗan. Kuma shine ya ce sai sun yi haka zai rayu. To kaga sun sanya wa Allah kishiya. Shine ja'ala lahu shuraka'a fi ma atahuma, sai suka sanya masa abokin tarayya, abokan tarayya cikin abin da ya ba su. Bata tsaya ga wannan kissa ba kawai, in har ta inganta. Amma malamai suka ce abin da ayar ke magana shine akthariyan mutane sukan sanya wa Allah kishiya bayan sun gama roƙonsa ya biya musu buƙata. Ɗa ne zai shiga cikin ciki, tun yana mani ya koma jini, ya koma tsoka, aka busa masa rai, duk Allah yake kula da shi, aka fito da shi. Yanzu kuma ya fito, sai a ce a ɗaura mai layar kambun baka. Yanzu Allah ba zai iya kare shi ba kenan. Ku nemo laya a bashi, ku nemo kambo a saka, ku nemo kaza, a nemo maganin kambun baka, maganin kaza. Wai yanzu abin da kuke faɗa shine Allahn da ya kula da shi wata 9 ɗin can yanzu ba zai iya ba. Ya bar yanzu ku za ku nemi wani aljani shi zai tsare shi. Sai a je wajen wannan malami a karɓo wannan rubutu, a karɓo wannan ainihin laya, wai ta maganin kada ya cutu. Bayan Allahn da ya tsare shi, shi ya kamata ku roƙa ya tsare maku shi. Shine ma'anan falamma atahuma salihan ja'ala lahu shuraka fi ma atahuma.
Sanda Allah ya ba su ɗa na gari suka samu haifuwa, sai suka sanya masa kishiyoyi cikin abin da ya ba su. Subhanallahi, fata'ala Allah amma yushrikun. Allah ya ɗaukaka daga abin da suke haɗa shi da shi da shirka. Sai ce ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an.
أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون.
A yushrikuna ma la yakhluqu shay'an, shi za su dinga yin shirka suna haɗa Allah da abin da bai iya halitta komai? Yanzu duk wanda zaka kira, ko shehi ko aljani ko annabi ko wane ne, in ka kira shi baya iya halitta ko da ƙuda, ko da ƙuda ne. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban wala ijtama'u la. Ya ku mutane, ga misali an buga da kuke gane girman Allah daban yake da duk girman gumakanku da allolanku. Waɗanda kuke kira ba Allah ba, ba sa iya halitta ko da ƙuda, ko da sun taru duka. Shi yasa a cikin suratul Luqman bayan magana sammai da ƙasa da halitta ce hadha khalqullahi, waɗannan su ne halittun Allah, fa'aruni ma za khalaqa alladhina min duni. In kun isa ku nuna ma wata halitta da wanda ba shi ba yayi. Yanzu ka gaya man, cikin jikinka akwai aikin baba a ciki? Babu. In Allah ya raba ka da ido, baba na iya baka? Ba zai iya ba. Ashe kaga bai kamata a ce ka sanya wa Allah kishiya bayan shi ya halitta, sannan kuma abin da kace kake kiran din baya iya halitta komai. Shine ce ayushrikuna, yanzu za su dinga hada Allah da abubuwan da ma la ya khluqu shay'an, ba su iya halitta komai, wa hum yukhlaquna, kuma su halitta su aka yi. Annabawan nan halitta su aka yi, mala'iku halittan Allah ne, Shehi Tijjani, Shehu ainihin Abdulkadiri, wane ne, dukkan su halittan Allah ne. To kuma sai a zo ana kiransu a bar Allah. Mutum ya je faɗuwa ya kira Shehu Usman Dan Fodi, ya kira Shehu Tijjani, ya kira Inyas, ya kira wane ne, maimakon ya kira ubangijinsu. To shine yake cewa don me za a yi haka? Wala yastadi'una lahum nasaran, kuma su wanda suke kira din ba sa iya taimaka musu da komai. Wala anfusahum yansurun, ko kansu ma ba su iya taimako, ballanta su taimaka maka. Yanzu da ka kira Sheikh Usman bin Fodio, ƙara ka kira ɗan taxi ko ka kira mai baro, don shi mai baro zai iya zuwa ya taimake ka. Motanka ta lalace kana son a tura, sai ka tsaya kana kiran ɗan Fodiyo, zai zo ne? Ka kira annabi, zai zo ne? Ba zai zo ba. Ka kira Jibrilu, zai zo ne? Amma in ka ce kai ɗan baro ta ka taimaka man, don shi yana da rai. Ashe kaga wancan da kake kira baya iya taimakon ka, ko kansa ma ba zai iya taimakawa ba. Shine yake cewa wala anfusahum yansurun wa in tad'uhum ila al-huda.
إن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون. إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فدعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Wa in tad'uhum ila al-huda, ko da za ku kiraye su zuwa ga shirya, la yattabi'ukum, ba za su iya biyo ku ba. Sawa'un alaikum ad'awtumuhum am amtum samitun, duk ɗaya ne a kare ku, ko ku kiraye su ko ku yi shiru, ba abun da zai ƙara masu. Duk wanda za ku kira, ku kira Inyas, ku kira wane ne, ba za iya biyo ku ba, ba zai iya tasowa ba. Innal ladaina tad'una min dunillahi, haƙiƙa waɗannan da suke kuke kira wanda ba Allah ba, na mala'iku, ga masu bautan mala'iku da gumaka da ainihin shehonnai da Isa ibn Maryam da Uzairu da sauran duk wanda ake bauta, ce ibadun amsalukum, su ma bayi ne irin ku. Mala'iku bayi ne irin ku, Annabi Isa bawa ne, Uzairu ma bawa ne, Inyas bawa ne, ɗayan Tijjani bawa ne, Usman Dan Fodiyo bawa ne. Bayin waye? Bayin Allah. Ibadun amsalukum fada'uhum, Allah ce to ku kiraye su, falyastajibu lakum, to su kuma su karɓa muku din, in kuntum sadiqin, in dai kun kasance masu gaskiya ce suna da amfani da suke iya baku. Alahum arjulun yamshuna biha.
ألهم أرجل يمشون بها أو أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين أم لهم آذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون.
Waɗannan da kuke kira wanda ba Allah ba na gumakanku, Allah yana tambayar ku ya kuma shirka, ya ce alahum arjulun, shin suna da ƙafafuwa ne, yamshuna biha, da suke tafiya da ƙafafuwan? Am lahum aidin, ko kuma suna da hannaye ne, yabdishuna biha, da suke kama abubuwa, suke ɗaukar abubuwa da ita? Am lahum a'yunun, ko kuma suna da idanuwa ne, yabsuruna biha, da suke gani da ita? Am lahum adhanun, ko kuma suna da kunnuwa ne, yasma'una biha, da suke saurari? Kaga babu ko ɗaya. Ba wanda zai je ya durƙusa gaban gunki ko na katako ko na menene ya ce yana ganinsa ko yana jinsa ko zai iya kama shi ko zai iya tafiya ya bi shi. Duka waɗannan ba su da shi. Sai Allah ce qul du shuraka'akum, ka gaya musu ya Rasulullah, ku kira duk abokan tarayyar naku na gumaka da duk wanda kuke je da shi, thumma kiduni, sannan ku kulla man duk iyakan makircin da za ku kulla man, fala tunzirun, kar ku man jinkiri. Ni dai inna waliyallahu.
إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين.
Fala tunzirun, kar ma ku tsaya ku ce za ku jira, kar ban yafe ba ma in kuka ce za ku kira, in kun isa ku cutar da ni. To ku sani inna waliyallahu, hakika babban majibincin al'amarina, masoyina mai bani kariya, domin alwali ai alkafi, wanda ya ishe ka, wanda yake baka kariya. Hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ya kai annabi, Allah ya ishe ka kai da duk wanda suke tare daga cikin masu imani. Yace inna waliyallahu, hakika masoyina majibincin al'amura na shine Allah, alladhi nazzala alkitaba, wanda ya saukar da wannan littafi na alqur'ani, wa huwa yatawalla salihin, kuma shi yake jibintan mutanen kirki, shi yake ƙaunar su, yake ba su kariya, yake tsare su. Walladhina tad'una min dunihi.
والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون.
Wallazina tad'una min dunihi, waɗannan da kuke kira wanda ba Allah ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, la yastati'una nasrakum, ba sa iya taimaka muku sam, wala anfusahum yansurun, kuma ba za su iya taimaka ma ko kawunan su ba. Shin wanda bai taimaki kansa ba, ta ya zai taimake ka? Eh, ai idan mutum ya ce zai baka riga, ka kalli ta wayan sama na. Ya za a yi mutumin da bai iya taimakon kansa, bai iya kare kansa daga komai, kuma kai ka ce zai kare ka? Allahu tabaraka wa ta'ala ya buga irin wannan misali, ya ce wa in yaslubhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min. Da za a ce kana da gunki, ka shafa masa mai, ka yi komai, cikin man nan sai ƙuda ya zo ya sauka ya ɗauke wani sashe na mai ɗin nan, shin gunkin zai iya zuwa ya ƙwato mansa? To wanda bai iya ma kare kansa har ya bari ƙuda ya sauka ya cire abin da ke jikinsa, kuma shine za ka yi su ka ce kuma ya taimake ka. Ya ce wannan ya nuna total madness naku. Shi ne yake cewa la anfusahum yansurun, ba sa iya taimakon kawunansu. Wa in tad'uhum ila al-huda la yasma'u.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون.
Wa in tad'uhum ila al-huda, kuma koda zaka kiraye su zuwa ga shari'a, la yasma'u, ba sa jinka, ba za su ji magananka ba. Wa tarahum yanzuruna ilaik, za ga gumaka ɗin nan kamar suna kallon ka, ga sunan ido kuru-kuru yadda aka yi su, wa hum la yubsirun, amma ba gani suke ba. Yanzu kaman ka je ka enlargement na mutum ka aje a falo, za ga mutum ka zo ya kura ma ido kamar zai cinye ka, amma ko motsi bai iyawa. To haka masu bautar gunki suke, yadda wannan hoton yake baya iya motsi, bai ji, bai gani, bai da kafa, bai da hannu da zai kama ka, haka gumaka da duk wanda za ku kira ba Allah ba haka suke. Khudhil afwa.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
Khudhil afwa ya Rasulullah, ka yi riko da rangwame. In an ce al'afwa ana nufin yafiya, yafiya kuma tana nufin abun da aka yi maka ka yafe kuma ya fita ranka, ka share shi daga cikin memory naka. Shi yasa da Nana ai take cewa ya Rasulullah, idan na san wannan dare Lailatul Qadr ne, me zan roki Allah? Sai ce ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, kai mai yafiya ne, kana son yafiya, ka yafe mani, domin yafiya ta fi gafara.
Da Allah ya da annabi ya ga dama sai ya ce mata ki ce Allahumma ghafirli, ya Allah ka gafarta man. Ko? To amma sai ya ce Allahumma innaka afuwun. Da ya gama sai ya ce Allahumma innaka ghafurun tuhibbul maghfira faghfir faghfirli. Amma Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Bambancin su shine shi gafara idan ka yi laifi Allah ya gafarta maka, yana nan fa ajiye a cikin littafinka. Ina fata an fahimta. Yana nan recorded. So gobe kiyama za ka gan shi. Ga shi rubuce. Duk da an gafarta maka, sai an je tsallaka siraɗi ya zo ya kama ka, sai Allah ce kada gafartula, ai na riga na gafarta masa. To amma idan aka ce afuwa, shi kuma in bayan an gafarta maka kuma sai Allah ya dilitin laifin, hatta mala'iku ba sa sanin sanda Allah zai goge saboda rufin asirin Ubangiji. Mala'iku suna nan sun rubuta, amma ina Allah ya riga ya goge da kansa. Yamhullahu ma yasha wa yuthbit, sai ya goge kawai. Shi yasa ya ce ka ce innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, kai mai yafiya ne, kana son yafiya, ka yafe mani. To haka kuma Allah yake so mu ma mu kasance masu yafiya. Shine yafiya, shine ka yafe mu, ka gafarta mutum abin da ya maka. To amma kuma kar ka kullace shi, kar ka dinga tuna abun ya tafi kenan. Shi yasa ya ce fa'afu anhum, ka yafe masu. A cikin suratul Nur ai kaga da Sayyidina Abubakar ce bai sake ciyar da Mistah saboda zargin yarsa da yayi da zina, bayan kuma shi yake ciyar da shi, a gidansa yake ci yake sha, shi yake masa komai, amma yana cikin munafukan da suka dinga yada labarin ƙarya. Ya ce to daga yau tunda an saukar da aya an ce ƙarya ake wa na Aisha, Mistah ka bar gidan nan, ba ka ba gidan nan, zancen cin abinci gidan nan babu, ballantana wani tufafin sallah, ballantana kaza. Sai Allah ta'ala ce a'a, wala ya'tal ulul fadl minkum was-sa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah. Aikin da kuke don Allah ne, kar ku ki ku ce za ku ba waɗannan muhajirai da ƴan uwanku da miskinai saboda Allah. Falyafu wal yasfahu, lalle su yafe kuma su kawo da kai. Sai ce Allah tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku ba ku san Allah ya gafarta muku ne? Ba ma so? Muna so. Yadda kake so Allah ya gafarta maka, kai ma ka gafarta wa dan uwanka. Yadda kake so Allah ya yafe maka, kai ma ka yafe wa dan uwanka. Wannan shine abun da Allah yake umarnin manzonsa indirectly zuwa gare mu. Khudhil afwa, kai riko da rangwame ya Rasulullah, wa amur bil urfi, kuma kai umarni da kyawawan ayyuka. Domin an ce al urf ana nufin ɗabi'an da aka san kyakkyawa ce, shine al urf, abinda mutane suka san ce abu ne mai kyau. Sallah na ciki, gaskiya na ciki, riƙon amana ciki, kyauta na ciki, sadaka na ciki, murmushi na ciki, da dai sauran ayyuka na alkhairi, duk ana kiransa al'urf. Shi yasa wasu wuri ake kiransa al-ma'ruf, wato abubuwan da suke sanannu ne ga mutane, abubuwa ne masu kyau. Sannan sai ce wa a'rid anil jahilin, kuma ka kau da kai daga jahilai. Za su yi ta ma jahilci, suna ma wauta, to in ma sun maka to ka kau da kai daga gare su, kar ka ce za ka biye masu. Da yawan lokuta za ka ga mutum saboda rashin wayewa zai maka abun da kai ka ji kaman ka buge shi ya mutu. To amma saboda tunda jahili ne sai ka yi me? Sai ka yi haƙuri. Shi saka dole Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya dinga haƙuri da mutane. Kaga wata rana ya fito daga masallaci, kawai sai ga wani bakauyen Balarabe, wai an zo an raba zakka, an raba wa mutane. Sai wannan bakauye sai ji labari, yana zuwa sai haɗu da manzon Allah sun fito daga masallaci, kawai sai ya ci kwalasa. Ya ce ni ma na tau a bani dawo kaso. Ya ce na me? Ya ce ni ma musulmi ne, kuma an ce an raba zakka, ni ma a iya mantawa. Ya ce to sake ne mana. Ya ce a wallahi ban saki sai ka kawo. Yayyayi ya ce bai saki. Ga su Umar kamar su fille masa kai. Sai ya ce to Ali je ka ebo masa. Ana ebo aka kawo, ce to yanzu zan sake ka. Sai ya saki annabi ya karɓi zakka. Da Allah ya kamata ya haka. To sai annabi ya ce masa to ni kuma yanzu kaga ka ci kwalata gashi har ya kwanta a jikina, ni kuma ya ce dan sa kai mai haƙuri ne. Sai annabi ya murmushi ya ce to ka tafi. Khudhul afwa. Annabi yana da afwa, yana da yafiya. Haka kuma ake son mutane al'umma su kasance. Wa a'rid anil jahilin, ka kau da kai daga mutane jahili wanda ba san me suke ba. Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف الشيطان تذكروا إذا هم مبصرون.
Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazgun, idan har an samu wata fisga ta same ka daga shaiɗan, domin shaiɗan shi yake fisgan mutum zuwa ga saɓawa Allah. In an samu wata fisga daga shaiɗan ta same ka, fasta'idh billahi, to ka nemi tsarin Allah, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. An gane? Innahu, haƙiƙa shi Allah, sami'un, mai ji ne ga zantuttukan da kuke, alimun, kuma masanin wanda ya kiraye shi. To kaga wannan aya tana da yar a cikin suratul Fussilat. Yace wa imma yanzaghannaka minash shaitan nazghun fasta'idh billah. Bambancin su ita ce waccan sai aka ce innahu huwa samiul alim, nan kuma aka ce innahu sami'un alim. Kaga saboda balaga ta alquran da iya magana ta alqur'ani, can an ce innahu huwa samiul alim, nan kuma aka ce innahu sami'un alim. Kuma a nan ake gane mahaddata alqur'ani. Yace hakika Allah mai ji ne, idan har shaidan ya fisge ka, kace a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ya ji waɗansu mutane guda biyu suna faɗa, jijiya ta tashi, jijiyar ɗaya ta tashi, ta yi watan ya kumbura, ya fusata sosai. Sai annabi ce ni kuma na san wata kalma da zai faɗe ta da ya huta, da abin da yake ji ya kau da gare shi. Sai wani sahabi ya ce masa mene ce? Ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sai rugo ya samu wannan mutum ya ce annabi ya ce ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yana faɗa ya kasan an sa ruwa an kashe wuta, saboda dama shaidan ne, fisga ce ta shaidan. So fasta'id billah, ka nemi tsarin Allah. Shi yasa kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum yana cikin sallah sai shaidan ya zo yana sa masa waswasi, ina fata an fahimta, to sai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ya tofa sau uku a gefen hagunsa. Kaga shi ma fasta'id billahi innahu sami'un alim. Innal ladhina taqaw, waɗanda suke tsare dokokin Allah masu imani, yadda yanayin su yake shine idza massahum ta'ifun minash shaitan, idan waɗansu ɓangare na shaiɗannu sun same su, kenan idan wani fisga ko wani abu na shaiɗan ya same su, tadhakkaru, sai su tuna Allah, su yi zikiri, su yi tailala, su tuna Ubangiji, fa idahum mubsirun, sai ga sun koma wayayyu, sun koma masu ainihin farin ciki, sun fita wannan kunci. Amma wa ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayy.
وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون.
Wa ikhwanuhum, amma wanda suke yan uwa ga shaiɗan, bi ma'ana wanda suke yan uwa, yan uwan watan waɗanda ba mu'minai ba, yamuddunahum fil ghayy, sai shaiɗan su ƙara nutsar da su a cikin bata, a cikin ainihin bata. Thumma la yuqsirun, sannan shaiɗan ɗin nan ba za su takaita musu ɓanna ba. Sai ka isko abu kaɗan ne zai jawo, sai ka ga ta ya zama babba. Ko ba haka yake ba? Yanzu sai ka isko lokaci magana tsakanin mata da miji as simple as ABCD, sai shaiɗan ya shiga, sai ya harzuka. Da ya harzuka sai a kai ga har duka, wani lokaci a ji ciwo, har ta kai wani kisa, har da abun da ya kama da shi. Duka wannan mai fisga na shaiɗan. To da kaji shaiɗan ya fisge ka, ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Annabi ya ce idan kana tsaye ne to ka zauna, idan kana zaune to ka kwanta, ka samu ruwan sanyi ka sha, dan shaiɗan bala'insa da yawa. Allah ka tsare mu daga sharrinsa. Wa idza lam ta'tihim bi ayatin.
وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Ba sun ce a kawo aya ba, in ya kawo ko raƙuma irin ta Annabi Saleh ko sanda irin ta Musa mai maza macijiya. To tun da Allah ya ce shi kuma ba zai kawo aya ba, don in aka kawo ta suka karyata halaka su zai, sai annabi ce to a barta. Shi ne ce wa idza lam ta'tim bi ayatin, idan baka kawo masu wata aya ba da suka nema, qalu sai laulash tabaita, don me baka kirkiro ta ba inda gaske kake yi, kai annabin Allah ne. Kul, ka ce kai baka kirkiro, inna ma attabi ma yuha ilai, ni ina bin abin da aka yi wahayinsa ne zuwa gare ni, min rabbi, daga wajen ubangijina, ba ni nake kirkirowa ba. Hadha basairu min rabbikum, wannan watan abubuwa ne bayyanannu daga wajen Ubangijinku. Gashin hujjoji bayanu sun zo daga wajen Ubangijinku, wa hudan, kuma shari'a ne, wa rahmatun, kuma rahama ne shi alqur'ani, liqaumi yu'minun, ga mutane masu imani. Sai ya ce mai
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Wa idza quri'a alqur'anu, idan an karanta alqur'ani, fastami'u lahu. Idan ana karatun alqur'ani to ku saurare shi, wa ansitu, kuma ku yi shiru, la'allakum turhamun, domin ku samu rahmar Ubangiji. Ashe wannan ya nuna ƙa'ida ta karatun alqur'ani an samu da condition guda biyu. Na farko al-istima' wa sumt. Dole ne ka saurari me ake karantawa kuma ka yi shiru. Ko kana saurare kana magana bai yi ba, ko kana magana kuma ka ce kana saurare bai yi ba. Dole ne sai ka haɗa guda biyun. Wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Duk sanda ake karatun alqur'ani to ku saurare shi kuma ku yi shiru domin ku samu rahamar Ubangiji. Shi ya saka a wajen sallah duk sanda ake karatu a bayyane to abin da mamu zai shine ya saurara. Amma inda liman yake karatu a sirce sai shi ma ya karanta Fatiha har ma da sura in yana so. So wannan shine ayan da take magana akan girman alqur'ani. Alqur'ani maganar Allah ce, ba maganar kowa ba ce. Saboda haka a girmama shi ana karanta shi. Aka ce idan ana karatun alkur'ani mutane suka dinga surutu, mala'iku sukan ce ku yi shiru mana, ana karatun maganar Allah. Idan kuka ci gaba su sake ba ku warning. Idan kun ci gaba sai su ce Allah ta'ala ya la'ance ku kamar yadda kuka rena maganar Allah. To kaga ashe yana da kyau in ana karatun Qur'ani mutum ya yi shiru kuma ya saurara. In har ana son a yi magana to a kashe karatun Qur'anin ko a ce mutumin da yake karatun ne ya tsaya. Shi ya saka aka ce babu kyau ka je kasuwa inda ake hidima ka ce za ka yi karatun Qur'ani, don saboda wuri ne na shagala. An wajabta wa mutane saurare, kai kuma ka zo kuma ba wurin da za su saurare ka ba ne. Allah ya shirya da mu. Wadhkur rabbaka.
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
A cikin aya ta 54 mun karanto ce ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya. Ku kirayi Ubangijinku kuna masu ƙasƙantar da kai kuma kuna ɓoye magana tsakaninku da shi. To gashi ya sake maimaitawa cikin ladubban addu'a da kiran Allah da zikiri, ya ce wadhkur rabbaka, ka ambaci Ubangijinka, fi nafsika, a cikin ranka. Anan a cikin ranka ba wai kar ka motsi da harshe ba. Duk zikiri da karatun alkur'ani ana son harshe ya motsa, labba su motsa. Wannan shine zikiri. Amma idan ya kasance zuciya ce kawai take wannan, ana kiransa me? Ana kiransa tadabbur, ana kiransa ainihin tunani, amma ba wai karatu. In dai kana neman karatu ko zikiri to sai ka furta. In ka ce astaghfirullah, lalle harshen kai motsa. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, dole sai harshe ya motsa. Amma duka ya kasance fi nafsika, a cikin ranka kenan, tsakaninka da Allah kai kaɗai kake ji. Tadarru'an, kana mai ƙasƙantar da kai, wa khifatan, kuma kana mai ɓoye wannan magana kamar yadda ya faɗa a baya, wa dunal jahari, kuma ba tare da bayyanawa ba. Yanzu Allah, 'yan ɗariƙu har sai an gaya muku wannan ayar cewa abin da kuke kansa ba daidai ba ne, cewa kuskure ne irin wannan zikiri da ake tsalle ana ihu ana kiran Allah ba daidai ba ne. Ka kalli abubuwan da aka jero. Na farko ya ce wadhkur rabbaka fi nafsika, ɗaya kenan. Tadarru'an, kana mai kaskantar da kai, wa khifatan, kana mai ɓoyewa, wa dunal jahari, ba tare da bayyana da sauti ba. To ku babu ko ɗaya a ciki. Na farko dai ba ladabi, yanda ake tsalle ana Allah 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 Allah, wani yana tsalle kamar zai faɗi, wani ma idan ta kai wai Holy Spirit ya kama shi, sannu Kirista, shikenan sai ka ji ya faɗi rip, wai gausi ya shigi jikinsa. Wani irin gausi ne wannan? Mutum ya ta birgina a ƙasa wai Allah Allah ya shiga jikinsa. Ya subhanallah. To kaga wannan bai dace ba. Ladabin da za a kira Allah shine ka samu waje ka zauna cikin natsuwa da kwanciyar hankali da tasbaha, in ma tasbaha ce, inda hannu ne, lokacin da kace subhanallah har a zuciya kana hango girman Allah da kace tsarki ya tabbata gare shi. In kace alhamdulillah har a zuciyarka kana godiya ga Allah ne da kake godiya gare shi. In kace Allahu akbar har a zuciyarka kana hango girman Allah da kace shi yafi kowa girma. Wannan shine zikiri. To ku kiraye shi da wannan siffofi da aka ambata guda huɗu, fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri min alqawli, ba tare da bayyanar da magana ba, bil gudu wal asal, cikin safiya da kuma yammaci. Wala takun min al ghafilin, kar ka kasance cikin rafkanannu. Kaga wannan ta nuna akwai azkarus sabah, akwai azkarul masa.
Zikiro da ake da asuba da wanda ake da yamma, lalle mu kiyaye su, kuma in za mu yi, mu yi su da ainihin siffofin nan da aka ambata. Innal ladhina inda rabbika.
إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون.
Innal ladhina inda rabbika, haƙiƙa waɗannan da suke wajen Ubangijinka, su a kenan? Mala'iku, don su suke sama tare da Allah. La yastakbiruna an ibadatihi, ba sa girman kai ga barin ibadarsa. Su duk abun da Allah ya ce shi suke yi. Eh? Ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Su ba sa saba wa Allah umarnin da ya ba su, kuma duk umarnin da ya ba shi za su yi. Shine la yastakbiruna an ibadatihi. Annabi ya ce ya ga wani mala'ika, mala'iku waɗansu sun yi sujuda tun da Allah ya halicce suna cikin sujudan tun farkon duniyan nan har yanzu ba su tashi ba sai tashin kiyama. Waɗansu sun yi ruku'u, waɗansu na subhanallah, waɗansu na alhamdulillah, waɗansu na Allahu akbar. Duka ko ka yi bautar Allah ko kar ka yi, Allah yana da masu bauta masa. Wa huwa alladhi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah. Shine abun bauta a sama kuma abun bauta a ƙasa. In ma a nan duniya ka ƙi kai kai, akwai bayin Allah suna nan nagari suna bauta wa Allah. Ba inda ake bautar Allah yanzu kamar irin harami. Za ka isko lokacin da kuka ji da ɗawafi za ku fita, dubu na shiga. In ka gaji karatun Qur'ani za ka aje, wani ya ce mai koman. In ka gama sallah ka na son ka huta, ka gaji, wani ya kabbara. Haka ake 24 hours non stop, ba ran da za a je a ce babu, in banda lokacin corona, ko shi ma da ai sun ɗan yi sallan yadda kar a ce babu komai. Ya ce su ɗin ba sa girman kai daga ibadarsa, ibadatihi, wa yusabbihunahu, kuma suna tasbihi gare shi, wallahu yasjudun, kuma shi suke wa sujuda, gare suke sujuda. Wannan aya tana da cikin ayatus sujud, watan ayoyi da ake sujudu tilawa a cikinsu, wanda mun karanto a can baya cewa akwai wurare guda 15 a cikin Alkur'ani wanda ana son makarancin Alkur'ani, duk wanda ya karanta Alkur'ani, in ya zo kansu ya yi mai ya yi sujuda. Aya ta farko ita ce wannan ayar ta 206 ta wannan ƙarshen wannan sura, innal ladhina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihuna wa lahu yasjudun. Aya ta biyu, wuri na biyu yana cikin Suratul Ra'ad, aya ta 15, sura ta 13 aya ta 15. Allah Tabaraka wa ta'ala ce walillahi yasjudu ma fi samawati ma fil ardi, walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi taw'an wa karhan wa dhilaluhum bil ghudu wal asal. Shi ma akwai mai sujuda. Wuri na uku yana cikin Suratul Nahl aya ta 50, sura ta 17 aya ta 16 aya ta 50. Allahu tabaraka wa ta'ala ce awalam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay'in yatafayyu dhilaluhu anil yamin wash shama'il sujadan lillahi wa hum dakhirun. Walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ardi min dabbatin wal mala'ikatu wa la yastakbirun yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Shi ma ana son ayi sujuda a wajen. Wuri na huɗu yana cikin Suratul Isra aya ta 118 da 18. Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce qul ud'u Allah qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladhina utul ilma min qabli idha yutla alaihim yakhruna lil adqani sujada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'd rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil adqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Wannan ita ce aya ta nawa? Wata wuri na huɗu. Wuri na biyar yana cikin Suratu Maryam, sura ta 19 aya ta 58. Allahu tabaraka wa ta'ala ya ambaci annaba, ya kawo tarihin Annabi Zakariya da ya kawo Maryam da Isa, ya kawo Annabi Ibrahim, ya zo da Musa da Harun, ya zo kan Ismail, wadhkur fil kitabi Ismail wadhkur fil kitabi Idris. Sai ce ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin min dhurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuh wa min dhurriyyati Ibrahim wa Isra'ila wa mimman hadaina wa ijtabaina idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujadan wa bukiya. Nan ma ana so kai sujuda. Wuri na ainihin shida yana cikin Suratul Hajji. Suratul Hajji sura ta 22 aya ta 19 da kuma aya ta 87. Aya ta 19, Allahu tabaraka ta 18 yake cewa alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wash shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash shajaru wad dawabu wa kathirun minan nas wa kathirun haqqa alayhi al adhab wa man yuhin Allah fama lahu min mukrim inna Allah yaf'alu ma yasha. Ana so in ka karanta ka yi wannan sujuda. Ta ƙarshe kuma a cikin Suratul Hajj Aya ta kusa da ƙarshe ce ya ayyuhal ladhina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Wannan shine wuri na biyar. Wuri na bakwai kai. Wuri na takwas na cikin Suratul Furqan, sura ta 25, aya ta 60. Allah ta'ala yake cewa wa idza qila lahum usjudu lirrahmani qalu wa man rahman anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura. Shi ma ana so in ka karanta ka yi me? Ka yi sujuda. Wannan ita ce aya a wuri na takwas. Wuri na tara yana ainihin cikin Suratul Namli. Allahu tabaraka wa ta'ala ya yi maganan Bilkisu da Annabi Suleiman da gadon mulkin Bilkisu. To don kada mutane su ɗauka cewa gadon mulkin Bilkis ya kai girman na Allah, sai ce Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil karim, rabbul arshil azim. Ku sani cewa Allah shine wanda cancanta bauta mai da gaskiya, ba abun da ya cancanta a bauta mai da gaskiya sai shi, shine ubangijin al'arshi mafi girma. In ma na Bilkisu kuna jin girmansa, to na Allah ya wuce nan, nan ma ana so kai sujuda. Wuri na 10 shine Suratul Sajada, sura ta 32, aya ta 15. Allah ce innama yu'minu bi ayatina alladhina idza dhukiru biha kharru sujadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Shi ma ana so kai me? Kai sujuda. Wuri na 11 yana cikin Suratu Sad, Suratu Dawud. Allah ya kawo kissa Annabi Dawud da masu kawo ƙara a wajensa, ya zo ya yi hukunci ba tare da ya bincika ba, kuma sai aka waye gari wannan hukuncin ya yi kuskure. Allah ya aiko mutane don a jarraba shi. Lokacin da ya gama hukuncin, sun zo sun kawo ƙara cewa ɗaya ce wani ya zalunce shi, ya ƙwace masa akuya guda ɗaya bayan yana da 99 akuya, yana da tunkiya 99, kuma 'yan uwan juna ne, sannan kuma ya ƙwace tashi ya haɗa sun zama 100. Kaga ya kamata Dawud, suka ce mun zo ne a matsayinka na chief judge, chief justice of the federation, ka yi mana hukunci. Inna hadha akhi lahu tis'un wa tis'una na'aja wa liya na'ajatun wahida faqala akfilni wa azzani fil khitab. Ya kamata ya bincika, to kai me yasa ka ƙwace masa akuya? Ta yi tashi ce, ta yi a aro ya bashi a shi kayansa, ta yi bashi yake bin sai ya ƙwace, duka zai iya yiwuwa. Amma dawo da bai tsaya bincika, kawai sai yanke hukunci. Laqad zalamaka bi su'alin na'ajika ila ni'aji. Hakika ya zalunce ka da ya ƙwace akuya ka ya sa cikin nasa. Yana faɗan haka kawai sai suka ɓata, ashe mala'iku ne. Allah ya ce wa zanna Dawudu annama fatannahu, sai Annabi Dawud ya tabbata ashe jarraba shi kuwa muka yi. Fa kharra raki'an wa ar'ab, sai ya faɗi ya ruku ya yi sujuda. To wannan ita ma wajen sujuda ne. Wuri na 12 yana cikin suratu abin nan, Suratul Najmi. Suratul Najmi na da ɗaya, ita ce inda Allah Tabaraka wa ta'ala ce fasjudu lillahi wa abudu, shi ne ƙarshen aya. Sannan akwai ɗaya a cikin Suratul Inshiqaq, ita ce akwai ɗaya a cikin Suratul Fussilat, mun tsallake keta, aya ta 37. Ita ma Allah ta'ala yake cewa min ayati layl wan nahar wa shamsu wal qamar wan nujum wa shamsu wal qamar la tasjudu lish shamsi la lil qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun fa in istakbaru falladhina inda rabbika yusabbihunahu bil layli wan nahari wa hum la yas'amun. Shi ma wajen sujuda ne. Wuri na 14 shine cikin Suratul Inshiqaq. Allahu tabaraka wa ta'ala ce fama lahum la yu'minun wa idza quri'a alaihimul qur'anu la yasjudun, shi ma sai ayi sujuda. Wuri na 15 shine Suratul Alaqi, ya ce kalla la tuti'hu wasjud wa qatrib. To duk waɗannan wurare in ka karanta ana so ka yi sujuda. Sharadi shine ya kasance sujudan da za ka yi an fi so inda hali ya zama kana da alwala, ka rufe al'auranka, ka fuskanci alƙibla. Amma in wannan bata samu ba, ko ba alwala za ka iya yi, amma dai yana da kyau ya kasance kana da tsarki babba, kana da tsarkin alwala kuma kana fuskantar alƙibla. Sannan in ka yi sujudar, Allah zai ɗaga darajar ka sau 70, ya yafe ma zunubi 70, a rubuta ma lada 70, sannan a kare ka daga sharri 70, a buɗe ma ƙofofin alkhairi 70. Kuma Annabi ya ce idan ka yi sujudan, shaiɗan in ya kama gudu har sai ya kai inda rana ke fitowa, cikin sana murɗawa yana tusa saboda baƙin cikin kayan sujuda. Ya ce Umar ibn Adam bis sujud fasajada falahu aljanna, ga dan Adam na umarce da sujuda, gashi ya za a bashi aljanna. Wa umirtu bis sujud fa abaitu faliyan nar, ni kuma sanda aka ce in yi sujuda na ki, wuta tabbatar masa. Sai wannan bakin cikin ya saka ya ta gudu. Ashe kaga ya kamata mu dinga sashi bakin ciki, mu dinga sashi tusa matsiyaci. Duk sanda muga wannan ayar a faɗi ayi sujuda, sannan a roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala duk abin da kake so, ko da harshen Hausa Ko da harshen Inyamuranci, ko ma da noi-noi ne, ko ma menene dai, ka dai roƙi Allah. Allah yana jin kowane harshe. Sannan in kana iya addu'an da annabi ya karanta, sai ka karanta. Ar-rasul an rawaito yakan karanta: "Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu, sajada wajhiya lilladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu basarahu bihawlihi wa quwwatihi, tabarakallahu ahsanul khaliqin." Ko kuma yakan ce: "Allahumma arfa'ni biha daraja wa da' anni biha wizra wa taqabbalaha minni kama qabiltaha min abdika wa rasulika Dawud alayhi salatu wassalam." Wannan dai shine a taƙaice bayani akan sujuda, kuma laifin daɗi karewa. A yau mun kawo ƙarshen Suratul Araf, kuma za mu rufe tafsiri a yau insha Allahu rabbul alamin. Da haka sai a yi haƙuri da abin da ya samu. Insha Allahu, in Allah ya kai mu shekara ta gaba, sai mu tashi Suratul Anfal. In Allah ya samu na raye muna lafiya, insha Allahu rabbul alamin. Shi muke roƙo Allah ya sanya da mu za a yi na shekaru masu yawa. Mutuwar dai ba son ta ake ba, amma in ta zo baya muka iya. Ya Allah, mu dai alfarma muke nema, a ƙara mana lokaci mu ƙara aikin alkhairi kuma mu samu mu tuba. Wannan shi ne. Sai a yi haƙuri insha Allahu. In na karanta a wannan tambayoyi, lalle za mu rufe da wuri, saboda mai gidana, masoyina, majibincin al'amurrana ya gayyace ni ziyarar ɗakinsa. Tambaya ita ce, idan mutum ya fidda zakka, in ya ba da sai ya ce wa kowa zakka ce? Not necessarily, amma ana so a faɗa zakka ne saboda me? Saboda shi wanda ka ba ya san cewa zakka ce ka bashi, sannan ya zama shaida, kada a zo a ce baka zakka. Sannan kuma domin ya gaya ma waɗansu su yi koyi da kai, shi yasa ake son a bayyanar da ita. Allah ya sa mu dace. Ina masu cewa ƙawarsu ta rasu a kawo contribution a yi mata borehole, zai yi reaching ɗinta? An ce ok, ya ce ina masu cewa ƙawarsu ta rasu a kawo contribution a yi mata borehole, zai yi reaching ɗinta. An ce ɗa ne kawai zai iya yi wa mahaifansa sadaka ya isar musu. Wannan gaskiya ne. Lalle malamai suka ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'a yusafa yura thumma yujzahu al jazaa al awfa. Lalle dan adam yana samun ladar abun da ya aikata ne. So idan ita ta mutu bata yi ba, to ba ko kun yi, sai dai ku yi tawassuli Allah ya gafarta masa wannan aikin. Amma ce a kai mata lada, tun da dai ba ita ta yi ba, Allah ya ce wa Allah laysa lil insani illa ma sa'a. To iyaye za su iya wa yaran sadaka? Eh, za su iya, domin yaran aikin su ne kuma iyaye aikin yaran ne. Miji da mata fa su ma duka, domin akwai alaƙa ta tarbiyya tsakaninsu. Shi ya yi tarbiyyanta, ita ma ta yi tarbiyyansa, ba haka ba? Kowa ya yi haƙuri da juna. To wannan abun zai iya saka wannan alaƙa ka iya ba da sadakatun jariya zuwa gare su. Idan mutum ya rasu a watan Ramadan, direct aljanna zai je? Ban sani ba. Babu wata hisabi kenan? Wallahi ban sani ba. Allah shine mai hisabi. Abinda dai aka ce ana kyautata masa zato. Hatta da annabi ya ce idan mutum ya mutu ran Juma'a ba a mai tambayar kabari, ai ba kowa ba ne, sai mutumin kirki. Kar ka ɗauka ka je kai tashar holiya kawai a ce ai har na ana samu su mutu ran Juma'a, ko ba haka ba? Don haka ba ana maganan cewa kowa ba, ana magana mutumin kirki. Kuma alama ce ta kyakkyawan cikawa ka mutu da azumi, ko kuma ka mutu ran Juma'a, ko ka mutu kana sujuda, ko ka mutu kana karatun Qur'ani da sauransu, ko ka mutu kana ɗawafi. Duk wannan alama ce mai kyau. To amma ba wanda ya san gaibu sai Allah. Ba wanda ya san gaibu sai Allah. Ga bawan Allah da ana tafiya an dawo daga jihadi, aka harbo kibiya ta harbe shi, ya je ya kare annabi, sai ta harbe sai ya mutu. Yanzu akwai wanda ya kai shi ƙoƙari? Ya ba da ransa don ya kare annabi. Sai aka ce kai, wani kan ya ji daɗinsa, aljanna kawai. Sai annabi ce kalla innahu finnar, wallahi yana wuta. Ko da aka bincika sai aka gano wai ashe bargo ne ya sata cikin kayan ganima, wanda da ya haƙuri aka raba zai samu fiye da haka, amma ya sata ya ɓoye, wannan shi zai kai shi wuta. To kaga mu ganimomi nawa ake sacewa? Allah ya tsare mu. Mutum zai iya karanta Suratul Ikhlas kamar 100, sai ya ce Allah ya isarwa wane guda kaza, wane kaza, wane kaza, inda iyaye ne ba ya za ki iya raba ki ba su. Ta ce a taya ni addu'a Allah ya bani zaman lafiya da mijina. Muna roƙon Allah ta'ala ya zaunar da ke lafiya da mai gidanki da sauran 'yan uwa da suke da gidan aure. Allah ya zaunar da su lafiya, ya kawo mana lafiya, kwanciyar hankali a cikin gidajenmu.
Kuma ya baiwa yara na maza da mata matan aure. Allah ya bani lafiya, amin. Allah ya ba su mazaje na gari da mata na gari. Malam, addu'an buɗe sallah ana yin shi kafin kabbara harama ne ko bayan kabbara harama? Kuma dole ne? Ana yin ta ne bayan kabbara harama, ita ke biyowa bayan kabbara harama. Da mutum ya ce Allahu akbar, sai ya ɗaya daga cikin addu'a buɗe sallah, kamar subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli, subhanaka allahumma wa tabaraka ismuka wa ta'ala. To gashi nan dai, da kuma da annabi ke karantawa, wanda yake cewa اللهم باعد بيني وبين الخطايا كما باعدت بين المشرق والمغرب، اللهم نقني من خطايا كما ينقى الثوب من الدنس، اللهم اغسلني من خطايا بالماء والثلج والبرد. Kuma yakan karanta Allahu akbar kabiran walhamdulillahi kathiran wa subhanallahi bukratan wa asila. Duka yana cikin abin da annabi kan karanta a cikin buɗe sallah. Sunna ce, in mutum bai karanta ba a ce sallarsa ta lalace, sai dai in yayin son ya izgili da sunna ne ya ce to ba zan karanta din ba, to a wannan sa taɓi sallarsa. Amma in dai yayi da mantuwa ko kuma bai sani ba, wannan duka babu laifi, sallarsa ta yi. Muna neman addu'a, yaro na za a mishi aiki bayan sallah. To Allah ya ba shi lafiya, Allah ya sa a yi nasara wajen aikin kuma ya sa a samu lafiya. Allah ya ba shi lafiya da sauran 'yan uwa da suke kwance a asibiti. A ja hankalin 'yan uwa masu criticizing, masu tambayo, daga an karanta question sai surutu, ko don me, ko da mace ta yi tambaya ba daidai ba ko wadda ba ta dace ba ko ma meye, ai sai a bari malam ya yi magana, amma ba sai mu dinga ba mu dinga kama baki ba, kuma hakan ai ba girmamawa ba ne ga malam. Da fatan za mu gyara tunda mun zo ne mu ƙaru da addininmu. To wannan saƙo ne daga 'yar uwa, kun ji, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Ta ce malam, ina neman baran addu'a samun mijin aure na gari. Allah ta'ala ya baki miji na gari da sauran 'yan uwa ire-irenki masu neman mazaje da masu neman mataye. Allah ya ba su mazaje na gari ya kuma sa a zauna lafiya da kwanciyar hankali da zuriya mai albarka. Ina abu addu'ar wa mahaifana addu'a da suka rasu da sauran musulmi. Allah ya ji kan magabatan mu gaba ɗaya, masu rahama, ya sai aljanna ce makomansu. Ina neman addu'a Allah ya warware min wata jarrabawa da nake ciki. Allah ya warware maki, ya fitar da ke daga cikin wannan jarrabawa da sauran duk wanda suka shiga wata jarrabawa. Allah ya cika min buri na na alkhairi, amin. Ni da al'ummar musulmi baki ɗaya, Allah ya saka muku da alkhairi. Idan ka makara da yin sallah, idan ka tashi ramawa kana yi mata nafila ko ba a yi? Idan sallar asuba ce, an samu annabi sallallahu alaihi wasallam sun makara, amma sai da ya raka'atan alfajr kafin ya yi ta. Amma idan ka tashi ana sallar jam'i ko kuma lokacin sallar in ka tsaya nafila zai fita, to sai ka gabatar da sallar kafin raka'atan alfajr. Amma sauran salloli in kana so kamar azhar, in ka rasa sallan za kana iya nafila kafin ka yi farilla, duk ya halatta. Kana yin ta kafin da kuma ta bayan yin ta. Malam, muna bayanin POS, amfani da shi ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta in an kiyaye dokokin da aka saka a hukumance, ya kasance charges ɗin nan da aka saka ba a wuce su ba. Wannan charges ɗin kaga na farko dai su banki zai caje su, kuma sun ma aiki na zuwa su ebo kuɗin su zo su ajiye maka. Ka yi tunanin a ce ₦10,000 za a cire ma ₦100. Idan za a ce sai ka ɗauki taxi ka je ATM ka bi layi ka je ka dawo, ai ya fi haka. To wannan ba laifi ba ne. Amma abin da ba a so shine exorbitant abin nan da suke yi, musamman lokacin canjin nan, sai a ce wai duk 1,000 sai a baka 600 a riƙe 400. Wannan gaskiya zalunci ne, ya kamata su daina. Kuma tun da ma kuɗi sun samu yanzu na duk da ke abun ya yi sauƙi, amma dai yana da kyau su kiyaye irin wannan dokoki. In ba haka ba sun ci riba, kuma riba musifa ce ga al'umma. Idan mutum ya ce zai bani abu ko kuɗi haka, an ce in tura account number, yau wata 3 shiru, yana nufin ina bin mutum bashi? To sai dai a ce ya yi alkawari ya saba, kuma kar a yi saurin yanke hanzari, ba a san kila Ko baki tunatar da shi ba, kila kin tura da account ɗin, ya je wajen deleting, ya yi deleting, bai gan shi ba, ko kuma ya manta ma kun yi maganar. So irin shi sai dai a tuna masa, kila sai ki ƙara tura account ɗin. Kaga is a reminder, shine follow up ko? Sai ki ƙara turawa, kwana 2 ki ƙara turawa, ke dai in ka to kin da kenan, tunda an yi reminder ɗin ba ɗaya ba biyu ba. To idan aka yi wannan, sai aka je wajen Allah, shine Allah zai tambaye shi, don me kai wani alƙawari baka cika ba? Allah ya sa mu dace. Ina neman addu'ar malam da 'yan uwa, ina da damuwa da neman biyan buƙata. Allah ya biya maki. Kuma a yi mun addu'a kan ciwon da ya dame ni. Allah ya baki lafiya, Allah ya yaye maki da sauran 'yan uwa da suke fama da rashin lafiya. Kuma Allah ya sauƙaƙa mun tafiya da zan yi zuwa asibiti. Allah ya sa ya waraka a magungunan da aiki in ta kama. Ubangiji Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa a dace a wannan tafiya, ya sa a je lafiya a dawo lafiya. Ana iya yanka ƙumba da azumi? Eh, za a iya, ba ta karya azumi. Ana iya aski don mutum yana azumi? Za a iya, shi ma baya karya azumi. Waɗansu ne kuma? Ko don kun ji an ce an gayyace ni kuma ake ta turo tambaya gashi. Wata 'yar uwa cikin jama'atu da'awa, Allah ya yi wa mamanta rasuwa, yanzu tana buƙatar addu'a. Allah Tabaraka wa Ta'ala, muna roƙonka gafarta mata. Allah ka ji kanta da rahama. Allah ka kai haske da ni'ima a kabarinta. Allah ka saya mutuwa hutu ce a gare ta. Ya Allah, ka karɓi baƙuncinta. Ya Allah, ka sanya ayyukanta su kasance karɓaɓɓu. Allah, muna roƙon gafarta mata duk abin ta gabatar na laifi. Allah ka tara mu aljannar firdaus tare da su. Amira za ta yi jawabi insha Allahu. Kamar na taɓa jin kace ayoyin sujjadar nan ba a kowace ake yin sujudar ba. I don't think so. Sai dai na ce Malikiya su sun zaɓi guda 11 a ciki, sun bayar da huɗu, suka ce ban da su. Su sun cire guda huɗu, ɗaya a cikin suratul ainihin Hajji, sannan sun cire Inshiqaq, sun cire Iqra, sannan suka cire kuma suratul Sad. Suka ce ba sa cikin azaim, ba sa cikin manya-manya. To amma dai hadisi ya tabbata daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya karanta da su kuma ya yi sujudan tare da su. Allah ya saka da alkhairi. Ina roƙon addu'a ga iyayenmu da zuriya, Allah ya shigar da su, ya shirya su, ya ba su abokan zama na gari. Ina roƙon ƴan uwa da su yafe mani wanda ma ina daidai ba, da wanda na yin ba daidai ba. To Allah Ta'ala ya ba su, ya gafarta wa iyayenmu, ya shirya da zuriyarmu. Kuma wannan sako da gare ta ce a yafe mata, da fatan ƴan uwa za su yafe mata, ko an santa ko ba a santa ba. Ni na kasance mai yawan rashin lafiya. Idan ba ni da lafiya ba na iya bayyana karatun sallah a wurin bayyanawa. To zan yi sujjuda ne saboda na rage? To ya danganci mai kika ɗauka bayyanawa. Domin bayyana ba ana nufin ɗaga sauti. Ɗaga sauti daban, bayyana karatu daban. Yanzu ina ce alhamdulillahi rabbil alamin, na bayyana. In ba don wannan microphone ba za ku san na ji ba, sai dai kila su da suke kusa da ni. To wannan shine bayyanawa, karatun da kai kana jin sa da kunnenka, ba wanda zaka dinga muhimmimi da baki ba a jin, ba ka jin me kake faɗa. Wannan shine bayyanawa. Kuma ban tsammani akwai rashin lafiyar da zaki zo a ce baki iya karatun haka. So wannan in dai shine bayyana. Wancan kuma ɗaga sauti sunansa. Shi kuma ɗaga sauti na liman ne, shi ma don ya ji yadda mutane kawai. Ta ce ai muna addu'a ni da sauran majinyata, Allah ya ba ku lafiya, ya yaye muna rashin lafiya a duk inda ake. Malam, a sa ɗana addu'a, kusan wata ɗaya kenan an neme shi an rasa a Malaysia. Ya gama masters ɗinsa, Allah ya bayyana mana shi. Ubangiji Allah Ta'ala ka bayyana da shi. Innahu ala raj'ihi laqadir, innahu ala raj'ihi laqadir, innahu ala raj'ihi laqadir. Allah ya dawo mana da shi. Ga wata shawara, me zai hana kowa ya zo da mazan da matan? Na ga tun da aka fara tafsir mutane ɗaya suna rubuta Allah ya ba su mazajensu da mata nagari, mata kuma mazaje nagari. Domin na ji wata ta ce tana da mazaje huɗu, tana so su ma su samu mata nagari. To me zai hana a yi setting ɗin committee for this through the our committee? Mazan su zo su ga matan, su ba su ga su gari. Eh, wannan shawara ce mai kyau. So ma jama'atul da'awa suna ji, in sun ga ya dace suna iya samar da kwamiti. Na san akwai wani kwamiti da aka yi a Area 11 wanda ake zuwa a cika form.
Mace tana da fom sai ta cika ta ba da hoto, namiji ma ya cika fom ya ba da hoto. In aka zo akan dace, wani ya ga hoto ya je kuma a yi dace, wani kuma ya ka je sai a kasa yin dace. Don haka in an ga cewa jama'atul da'awa za ku iya, to sai a yi tunani a yi mitin a kansa. Ina son a sa yaron addu'a, Allah ya bashi nasara cikin lamuransa dukkan baki ɗaya. Allah ya bashi nasara, Allah ya taimake shi. Tambaya ta ce, in muna azkar na safe da yamma da yara, muna zama ne tare da mu kuma mu yi bayyane don ba su iya ba su gama iyawa ba. Wannan babu laifi, ki zaunar da yara kina koya musu, wannan babu laifi a ciki in kun yi da bayyane. Ba bayyana da ake magana ita ce ta ihu ko kuma da babu dalili, amma yanzu kina koya ma yara ne, ya halatta ki bayyana, kuma kina karantar da karatu ne. Masu buƙatar CD na tafsir ɗin bana za a samu gobe insha Allahu, complete MP3 2023, time ƙarfe 10 na safe. To Amira sai ta matso domin bayaninta. Kamar mutum yana sallan nafila sai na manta na tashi bayan second raka, amma da na tuna sai na zauna na yi sallama kuma na yi ba'adi. Kina sallan nafila sai na manta na tashi bayan second raka'a, amma da na tuna sai na zauna kuma sai na yi ba'adi. To malam, daidai ne? Eh, daidai ne, ya yi daidai, domin wannan tashin ya zama ƙari. Idan kuma da ko da zan iya wucewa in yi guda hudun kafin in yi sallama? Eh, za ki iya. In kika tuna kina iya wuce, sai zama huɗu gaba ɗaya, kuma babu ƙabli babu ba'adi. Mutum zai iya canza time na ba da zakka zuwa Ramadan? In dai jinkiri ne ba a so, amma pushing ɗinsa abin pushing ɗinsa gaba ne ba a so, amma ta baya ka jawo shi baya, wannan babu laifi a musulunci. Abbas ya roƙi manzo Allah alaihi salatu wasallam ya son ya jawo zakkarsa baya ta dawo, kamar misali daga Ramadan ya dawo da ita na ƙasansa, annabi ya ba shi dama. Amma daga Ramadan ka kai shi wani waje shi aka hana, dan sai bayan Ramadan zai cika shekara. To kina ya jawo shi ya dawo Ramadan ɗin. Wallahu a'lam wa alam. Firdaus. A don haka yan uwa, ina ban kwana insha Allah, sai mun dawo kuma, sai kuma in Allah ya sake haɗa mu wani Ramadan mu zo mu ci gaba da Suratul Anfal insha Allah rabbul alamin. Amira, ina ba da haƙuri. Allah ta'ala ya samu dace. Muhammad Nur zai tsaya ya kammala mana da addu'a insha Allah rabbul alamin. Fa tafaddal mashkur.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, da ya kawo mu wannan rana, wannan lokaci, a wannan wuri mai tarin albarka. Muna gode masa, muna ƙara gode masa, muna ƙara gode masa akan ni'imomi da ya mana, lafiyan da ya bamu, sa'an nan baiwan da ya bamu na yin ibada a cikin wannan lokaci. Allah, mun gode maka. Muna fata Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu, Allah ya karɓi addu'o'inmu, Allah ya biya mana buƙatunmu, Allah ya yafe mana kurakuranmu. Allah Ubangiji ya sa muna cikin bayin da ya ‘yanta a wannan wata mai albarka. Allah ya sa muna cikin waɗanda suka yi gaman katar da daren Lailatul Qadari, ko kuma waɗanda za su yi, don ba mu sani ba, la'alla an yi ya wuce, la'alla nan gaba za a yi, ko ma menene, Allah Ubangiji ya sa muna ciki. Amin ya Allah. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna miƙa godiyanmu ga malamanmu da suka ba mu lokacinsu suka zo domin su tunatar da mu akan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da faɗin manzansa sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da za mu ce musu sai dai Allah ya saka musu da alheri. Kuma kowa ya sani ba yanda za a yi mu biya malamanmu. Kamar yadda wata 'yar uwanmu ta rubuta tana tambayan malam ko yaya ake yi da kuɗi da ake tarawa. Gaskiya malam bayi da masaniyan yadda muke yi da kuɗin da ake tarawa. Sisin kwabo bai sanya muke sarrafa shi ba. Saboda haka nan kuma mu mun tabbatar da cewa ko ma nawa muke da shi ba za mu iya biyan su ba. Muna roƙon Allah ya biya su, Allah ya saka musu da mafificin alheri akan wannan gudunmawa da suke bamu. Allah ya saka musu da alheri. Sa'an nan ‘yan uwana mata, 'Yan uwana mata da suke zuwa wannan wuri a koda yaushe, bayan in sun zo kuma su yi ƙoƙari su zo da hannunsu, su zo da jakansu, su zo da kayansu duka domin ganin sun taimaka ma wannan ƙungiya. Ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka da alheri. Iri na ma da muke zuwa domin mu saurari tafsir ɗin, ba komai muke kawowa ba, su ma Allah ya saka da alheri, domin in ba su zo ba, bayan da za a yi a saurari wannan tafsir. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka ma kowa da alheri. 'Yan uwa da suka ga mun yi wani abu, musamman ni idan na yi, ko kuma 'yan uwana members na wannan ƙungiya na Jama'atu Da'awa, kamar yadda malam ya ce, muna neman afuwa, malamai su yafe mana, sa'annan 'yan uwanmu mata ma su yafe mana. Ba mu yi komi don mu musguna ma kowa ba, hali ne na rayuwa, kowa ya san abin da ake ciki. An samu, an samu, an samu, amma kuma babu yadda za a yi kowa ko kowa ta samu yadda take so. Saboda haka nan muna neman gafara, muna roƙon Allah ya gafarta mana, muna roƙon malamanmu da su yafe mana, muna roƙon 'yan uwanmu mata da su yafe mana. A cikin wannan tafiya a wannan shekara, alhamdulillahi, abubuwa sun daɗa ƙaruwa, musamman buɗe gidan ruwa da muka yi a farkon watan azumi. Gaskiya ba ƙaramin taimakawa ya yi ba. Mun zo sanda muke ginin gidan ruwan nan, mun ba 'yan uwa labari kusan shekaru 3, 4 ma da suka wuce aka samu aka kammala. Duk a lokacin nan muna ana sai da ruwan nan kuma muna hidima da kuɗin. Amma alhamdulillahi, da muka ce mun shirya cewa a je a ga wannan gidan ruwa a buɗe shi, alhamdulillah, abu ya yi armashi, 'yan uwa sun tafi kuma an buɗe wannan gidan ruwa, an kuma samu alhairai. Wannan alhairai na gidan ruwa ma kusan da shi aka fara yin hidiman wannan azumi da aka fara. Abu ɗaya ne dai muke ta fata, muna da motoci har biyu domin safarar ruwan zuwa talla, amma kuma kun san ruwa da nauyi, sai ya kasance motocin namu, alhamdulillahi, kullum sai an musu gyara. Saboda haka nan ina roƙo da babban murya, kila ma kafin mu rufe wata baiwan Allah za ta ce, to insha Allahu ni zan kawo muku a pickup ɗin da za ku rinka ɗaukan wannan ruwa ana yawo da shi. Na san da yawan ku sun sha wannan ruwa, sun ji ruwa ne mai daɗi, ruwa ne wanda a yanzu haka dan dai ba mu da injin bottle water na sawa a kwalba shine ba a fara ba, amma shi ma insha Allahu na san na ma ga fuskokin da yanzu haka za su ce ai daga yau insha Allahu bayan sallah za a je a kafa waɗannan injina na yin bottle water. Kuma in Allah ya yarda motar nan da kuke nima za ku same ta. In ma ba mu same ta ba, aka ɗan kamar yadda aka saba, aka ɗan tuttura, aka ɗan tuttura, sai mu sai da tsofaffin, sai mu sai guda ɗaya ƙwaƙwara, inda kowace ce ta yi odar ruwa kawai sai dai a kai mata ƙofar gidanta insha Allahu. To Allah ya ba da iko, Allah ya saka da alheri. Babu, babu, alhamdulillah, mu dai ba mu ga babu ba, mun samu komi, duk abin da ake yi a shekarun da suka wuce an yi su, amma yi wasu abubuwan ma an yi fiye da haka. Duk ƙauyukan da ake zuwa, alhamdulillahi, an je. Yau da safen nan ƙauyen da ba mu samu zuwa ba, muke ganin babu 'yan abubuwan da za a kai, shi ma alhamdulillahi 'yan uwa sun taimaka, kuma an aiki driver ya je ya kai musu, sun yi godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri, mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya ba da lada, Allah ya tara mu a aljannatar firdaus kamar yadda muka taru a nan. Malam kuma Allah ya kai shi lafiya, ya dawo da shi lafiya. Allah ya ba mu ikon ci gaba da monthly tafsir da muke yi. Mu muka ce muna so, amma har yanzu ina da ƙorafi. In muka zo monthly tafsir ɗin nan ba ma cika haka, ba ma wuce 20, 30, 50. Saboda haka ina kira ga mata A daure a yi ƙoƙari, in dai har malam zai zo, mu ma mu fito mu saurari wannan monthly tafsir, domin ba ƙaramin taimaka mana yake yi ba. Ana mana darasi, ana tunatar da mu abubuwa da dama. Allah Ubangiji ya ba mu iko. Insha Allahu, kamar yadda muka saba, nan gaba shine Hajj seminar wanda muke yi kowane shekara. To insha Allahu shi ma za mu sanar da 'yan uwa lokacin da za mu fara. In Allah ya so ya yarda, na san dai nan da wata 2 ko ma kafin wata 2 za a fara tafiya hajji. So as usual, kafin dai a tafi, insha Allahu za mu gabatar da wannan bita. Saboda haka a yanzu ma za ki iya ba da sunanki idan har kina cikin maniyyata. Idan kuma irinmu ne masu jira list ɗin ya fito, to shi kenan, Allah yadda da ya fito sai mu ba da sunayenmu da lambobin wayanmu, ko kuma mu kira waɗannan members mu sanar da su cewa in Allah yadda lokacin da aka sa a ranar Hajj seminar a sanar. Allah ya ba mu iko, Allah ya sa dukkanmu za mu tafi tare insha Allahu. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya sa mun dace, Allah ya maimaita mana shekaru shekaru aru aru insha Allahu da ranmu da lafiyanmu. Masu rashin lafiya a cikinmu, Allah ya ba su lafiya, masu lafiyan ma Allah ya ƙara musu. Gidajenmu Allah ya zaunar da mu lafiya, yaranmu Allah ya shirya mana su, Allah ya musu albarka. 'Yan uwanmu da suke neman haihuwa, Allah Ubangiji ya ba su. Allah ya saka ma kowa da alheri. Mun gode, Allah ya ba da lada. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح أعمالنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنت الله الذي لا إله إلا أنت الواحد الفرد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض، اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح أعمالنا يا رب العالمين. لا إله إلا أنت. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح أعمالنا. لا إله إلا أنت. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح شؤوننا كلها يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. اللهم إنا نسألك يا الله يا رحمن يا منان يا بديع السماوات والأرض يا من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك من عبدك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نعوذ بك من جهل البلاء ودرك الشقاء وشماتة الأعداء وسوء القضاء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. اللهم إنا نسألك يا الله يا رحمن يا ربنا ورب الأولين والآخرين يا إلهنا وإله الأولين والآخرين. اللهم إنا نسألك يا الله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا، وإذا أردت فتنة قوم فتوفنا غير مفتونين. ونسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. Mu karanta Fatiha da Ayatul Kursi mu yi tawassuli da su, Allah ta'ala ya biya dukkan bukatocin alkhairi gaba ki ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. Ya Allah, muna tawassuli da salatin da muka yi da Fatiha da Ayatul Kursi da sunayenka mafiya girma mafiya tsarki. Ya Allah, yan uwa da suka ruwato neman addu'o'i tun daga farkon tafsir har zuwa wannan lokaci, da wanda ba su ruwaito ba, ba su rubuto ba, suna son su rubuta ba su damu dama ba, da mu ɗin nan da muka yi, da malamin mu da ya muna, da jama'atu da'awa, da malaman mu gabaki ɗaya, Allah kai ne mafi san damuwar mu, Allah ka yaye muna. Allah, marasa lafiya, ya Allah ka ba su lafiya. Allahumma anta rabbun nas, idhil ba'sa ishfi anta shafi la shafi illa ant, shifaan la yughadiru saqama, shifaan la yughadiru saqama, shifaan la yughadiru saqama, ya arhamar rahimin wa ya rabbal alamin. Dukkan marasa lafiya mu da gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya. Allahumma Allah ka ƙara mana lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya. Allah, da mu da iyayenmu da matanmu da 'ya'yanmu, Allah ka ba mu lafiya. Allah, iyayenmu Allah ka saka masu da gidan aljanna. Allah ka saka ma iyayenmu gidan aljanna ya Allah. Allah ka saka ma iyayenmu da gidan aljanna ya Allah. Wanda ka karɓi rayukansu tun daga Annabi Adam har zuwa wani lokaci, maza da mata, Allah ta'ala ka kai rahama a cikin kaburburansu ya Allah. Allah ka haskaka masu kabarinsu ya Allah. Allah ka yalwata masu kabarinsu ya Allah. Allah ka sanya masu kabarinsu ya Allah. Allah ka sanya a kabarin su dausayi kamar daga cikin dausayin aljanna ya Allah ta'ala. Ka yalwata musu kabarin su ya Allah. Allah ka shigar da su aljanna, ka tsare su shiga wuta ya Allah. Wanda suka kyautata ayyuka, Allah ka ƙara musu ya Allah. Wanda suka yi munanan ayyuka, Allah ka yafe musu ya Allah, ya arhamar rahimin wa ya rabbal alamin. Allah, ga yan uwa mata nan sun taru da mu da su gabaki ɗaya. Allah ka sani, ka san abin da ke cikin zukatanmu na damuwa da buƙata ce, Allah ka biya muna. Allah, duk wanda ke da buƙata ta alkhairi, Allah ka biya masa ya Allah. Ga ƴaƴan mu nan maza da mata, da wanda suke nan da wanda ba sa nan, ya Allah ta'ala ka masu albarka ya Allah. Allah ka sanya ma ƴaƴan mu albarka ya Allah. Allah ka sanya ma ƴaƴan mu albarka ya Allah. Allah ka sa rayuwarsu ta amfane mu. Allah ka sa rayuwarsu ta amfani addinin mu. Allah ka sa rayuwarsu ta amfani al'ummar mu. Allah ka sa rayuwarsu ta amfane mu muna raye. Allah ka sa rayuwarsu ta amfane mu bayan mutuwa ya arhamar rahimin wa ya rabbal alamin. Allah ka shirya mana ƴaƴan mu ya Allah. Ya Allah, duk inda ƴaƴan mu suke a nan gida, da ƙananu da manya, da wanda suke nan da wanda suke waje suna karatu, Allah ka tsare musu imanin su ya Allah. Allah ka tsare mana su, ka kare mana su ya Allah. Allah, Allah ka tausaya wa ƴan mata da suke neman mazaje ya Allah, ka tausaya musu, Allah ka ba su mazaje ya Allah. Masu dogon guri, Allah ka ba su ikon ragewa ya Allah. Allah ka turo musu da mazaje, domin akwai wata ce a ba Allah a roƙa mata Allah mai kuɗi mai tsoron Allah. So malam da yayi addu'a tun da dai muna roƙo, kowa yana son ya huta. Allah ta'ala dai muke roƙo, Allah ta'ala ya datar da mu ya Allah. Allah ka tausaya ma ƴaƴanmu Allah, ƴaƴanmu da suke tasowa da wanda suke isa aure da wanda za su yi nan gaba, maza da mata, Allah ta'ala ka haɗa su da abokan zama na kirki ya Allah. Allah ka haɗa su da abokan zama na kirki ya Allah. Allah ka haɗa su da abokan zama na kirki ya Allah. Gidaje da ake samun matsala tsakanin ma'aurata, Allah ka daidaita su ya Allah. Duk matar da take samun matsala da mijinta, Allah ka daidaita su. Allah ka sa soyayya madawwamiya a tsakanin su ya Allah. Allah ka kawar da shaiɗan a tsakanin su ya Allah. Allah ta'ala ka albarkace maka albarkaci matanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu. Masu neman wanda suke karatu, 'ya'yanmu tun daga nursery, primary, secondary, jami'a, a gida Najeriya da waje, Allah ta'ala ka ba su sa'a, ka ba su nasara ya Allah. Allah ka sa akan karatu da kyakkyawan sakamako ya Allah. Kuma Allah ta'ala ka ba su aikin ya Allah. Allah ka ba su sana'a ya Allah. Allah ka ba su aikin ya Allah. Allah ka ba su sana'a ya Allah. Wanda kuma suka gama karatu babu sana'a ko babu aiki, Allah ta'ala ka ba su sana'a da aiki ya arhamar rahimin wa ya rabbal alamin. Ya ilahana wa ilahal awwalin wal akhirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam ala abdika wa habibika rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.